يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
Daga masallatan Juma'ar
لا تنسي ماضي.
Mutane su tsaftace hanyar samunsu, su sani cewa abin da ka samu ta hanya mai kyau shine Allah yake masa albarka.
الدنيا.
Yana daga cikin zuwa wajen ɗan duba a tambaye shi abinda mutane yanzu suka shagaltu, suke nema su shagaltu da shi na sha'anin ilimin horoscope.
شرعتنا.
In ka ga ba a yi darasin, ba a yi zaman nan ba, ɗayan uku ne ko ɗayan huɗu. Ko dai shi wanda yake cewa ya shirya a zauna ɗin a baki, amma kuma an kira shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, yaƙi, sai dai in mutuwa yi, ba kuma ma masa fatan mutuwa yanzu.
طريق.
Wani malami da ake mutuntawa a ɓangaren shi ya fito yake cewa gara wai Fulani su ci gaba da ta'addanci da shiga wai Izala. Kowa ya ji wannan magana. Wannan ilimi ne? Mutunci ne? Muruwa ce? Ban tsammani mutum mai zai faɗi wannan magana.
Yanzu a kudu an koro, nan ma zaman ya gaga, ya al'umman mu za su yi? Fahal ila sabilin min khuruj? Shin akwai mafita? Shine taken huɗu ba me mafita?
Kam niyyar mu a karkasa don arewa ta zaɓi mulukiya, fatar mu arewa ta farga duk don ta gane shu'unan duniya, farfagar da makirce duka sai a barta a bincika.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da ƙara haɗuwa a sabon shirin daga masallatan Juma'ar mu karo na takwas a jeren giyar shirye-shiryen daga masallatan Juma'ar mu na wannan shekarar ta 2021. Shirin daga masallatan Juma'ar mu shiri ne da ke zakulo muku jigon sakonnin hudubobin Juma'a da aka gabatar a masallatan Juma'a daban-daban a ƙasar nan ta Najeriya, gwargwadon abin da ya sauwaka. Cibiyar Darul Muhaddisin ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Abdurrahman Abdullahi Almadani nake gabatarwa ce kaɗaitawa. Ga masu buƙatar kallo ko sauraro za su iya bibiyar mu ta kafofin sada zumunta kama daga Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram da ma Telegram a adireshi mai suna Daga Masallatan Juma'ar Mu. Haka kuma za ku iya downloading a ko'ina kuke a faɗin duniyan nan ta buwayi gagara misali a www.darulfikri.com. Har ila yau za ku iya shiga tashar nan ta kazo na zo, wato YouTube, ka rubuta Daga Masallatan Juma'ar Mu don kallon wannan shiri. Ga masu buƙatar tallata hajar su ko ɗaukar nauyin wannan shiri a gidajen rediyo ko talabijin, za su iya tuntuɓar mu ta wannan namba: 08066989773.
Karkaru da duniya kuko daɗin dukiya.
To uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, muna miƙa ta'aziyar mu ga ɗaya daga cikin masoyan wannan shiri, Umar Lajin Ƙofar Wambai, a bisa rashin mahaifiyarsa da ya yi a ranar Lahadin da ta gabata. Muna addu'a Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya sa aljanna ce makomarta.
Mutuwa rigar da kowa za shi sata da ɗaiɗaya.
Haka kuma muna miƙa saƙon jaje ga ɗaya daga cikin 'yan uwa masu fafutukar yaɗa sunna a social media, wato Muhammad Sagir Sautul Qur'an da ke Bauchi, bisa ibtila'in sace masa mashin da aka yi a dai ranar Lahadin. Mu dai wannan sati babu abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan musiba ta ƙara faruwa ne a daren ranar Litinin ɗin da ta gabata, inda shugaban wannan shiri Ammar bin Isa Nuhu Ɓatagara Abu Hanan shi ma ya gamu da ibtila'i da ya faru a shagonsa da ya buɗe a kwanan nan, inda wasu ɓata gari suka shigo suka yi masa sata. Muna addu'a Allah ya mayarwa da Malam Ammar abin da ya fi alkhairi, su kuma waɗannan ɓata gari Allah ya shirye su, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Kar ka sanya mu hanyar bata, mu nemo halal duk cikin kuntata, ka kare mu yin duk abin kunyata, ka ɗora mu turbar da ba ta ƙaya, ka kare mu sharrin dukan sariƙu, ka shiryar da duk fajiri fasiku, taƙabbal ka amsan kira khaliqu bukar kanta.
Shirin daga masallatan Juma'ar mu na wannan mako, 7 ga watan Rajab, shekara ta 1442, wanda ya yi daidai da 19 ga watan biyu, shekara ta 2021. Zai fara ne daga masallacin Alfurkan da ke Alu Ebenu, inda Dr. Bashir Aliyu Umar ya gabatar da huɗuba akan abubuwan da suke fitar da mutum daga musulunci.
Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu, ya ce duk wanda ya zo wajen wani mai duba ya tambaye shi kan wani abu, to sallarsa ta kwana 40 ba za a karɓa ba. Wani ita ce uƙubarsa a duniya, banda abin da Allah ya tanada a ranar lahira na butulce ma Allah da ya yi. Idan ku har ya gaskata shi yayin da ya zo, to shi ne zai faɗa ƙarƙashin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wanda ya zo wajen boka ko mai duba ya tambaye shi wani abu kuma ya gaskata shi akan abin da ya faɗa, to wannan ya kafirta da abin da aka saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin zuwa wajen ɗan duba a tambaye shi abin da mutane yanzu suka shagaltu, suke nema su shagaltu da shi na sha'anin ilimin horoscope. Ilimin horoscope da za a ce kullum suna sawa a cikin waɗansu jaridu cewa wanda aka haife shi daga rana kaza wata kaza zuwa rana kaza wata kaza, to burujinsa kaza ne. To duk wanda yake a cikin wannan burji a yau ga irin abubuwan da za su rinka faruwa da shi. Don haka kada ya ce zai yi wani abu muhimmi a rayuwarsa, saboda duk abin da ya aikata zai zamanto sharri. In aure ne, kada ya yi a wannan rana. Idan rantsar da shi ne akan sarauta ko idan neman mulki ne, kada ya nema a wannan rana. To wannan bibiyar waɗannan abubuwan a karanta su yana daga cikin wajen man ata arrafan, kamar yadda malamai suka tabbatar da shi. Kamar mutum ne ya je ya tambayi wani wanda yake da'awar ya san gaibu. Saboda haka a kiyayi wannan tafarki. Abinda kawai mutum zai yi na neman alherin abin da zai yi wanda bai san yadda akibarsa za ta kasance ba shine istikhara. Ita Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koya masa habbai kamar yadda yake koya musu surar Alkur'ani. Yana koya musu sallar istikhara da addu'arta kamar yadda yake koya musu sura ta Alkur'ani, ya faɗa su faɗa, ya faɗa su faɗa har su haddace, saboda muhimmancinta, kuma saboda ita ce hanyar kaɗai da mutum zai tsira daga sharrin masu duba da bokaye da 'yan dabo. Shine idan mutum ya yi niyyar aikata wani abu, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari daga hadisin Jabir ɗan Abdullah, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana koya mana mu sahabbai, in ji Jabir, sallar istikhara kamar yadda yake koya mana sura Alkur'ani. Yana cewa idan ɗayanku ya yi niyyar wani abu, to ya sallah raka'a biyu ba ta farilla ba, sannan ya roƙi Allah da wannan addu'ar: Allah, ina neman zaɓinka, ina neman zaɓi da iliminka, kuma ina neman iko da ƙarfinka, domin kai kai ne ka sani, ni ko ban sani ba. Kai ne kake da iko, ni ba ni da iko. Ya Allah, idan ka san wannan al'amari, sai ya ambace shi, alheri ne a gare ni a addinina da duniyata da ƙarshen al'amarina, da abin da zai biyo baya da gaggawa bayansa, da abin da zai biyo baya a cikin jinkiri. To Allah, ka kaddara mun shi kuma ka yassare mun shi, sannan ka sanya mun albarka a cikinsa. Idan kuma ka san wannan al'amari, sai ya ambace shi, sharri ne a gare ni a addinina da duniyata da ƙarshen al'amarina, da na farkonsa da na ƙarshensa. To Allah, ka kawar da ni daga gare shi, ka kawar da shi daga gare ni, sannan ka kaddara min alkhairi a duk inda yake. To sannan mutum ya je ya aikata. Idan mutum ya istikhara, ba a ce zai mafarkin ya rinka ganin farfarin abu ba, ko ya rinka ganin fararin, ko ya mafarki ya ga ruwa, ko ya mafarki ya ji an ce masa khairan ko makamancin wannan. Abin da ake nufi da istikhara shine kyautata zato ga Allah, cewa yayin da kai abu, kasancewa ka nemi zaɓin Allah, to duk abin da ya afku ka kyautata zato ga Allah cewa shine alheri. Ko da abin bai zamanto yanda kake so ba, to kai itikadin cewa shine alheri saboda kyautata zato ga Allah, sai Allah ya mayar maka alkhairi, domin kana cewa kai ne ka sani, ni ban sani ba. To ku duba ku ga yadda aka yi tawassuli da tauhidi da sifofin Allah.
Haka mumini ya kamata ya kasance. Amma istiharar da zaka ce wai wani ya yi maka istihara ya duba maka, to ana kiranta istihara ne, amma ba istihara ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Dukkan alkhairi yana cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Dukkan sharri yana cikin abin da ya gargaɗe mu ya kawar da mu daga gare shi.
A masallacin Alfurkan ɗin, bara shirin namu ya luluka zuwa masallacin Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke Ɗorayi. Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo gabatar da huɗuba kan neman halal da gujewa haram.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito daga Abu Huraira, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wani zamani zai zo wa mutane, mutum ba zai damu ba, duk abin da ya zo hannunsa kawai zai karɓa, sawa'un halal ne ko haram. Kawai abin da ya zo hannunsa shine kawai abin da yake halal a gunsa, abin da ya rasa shine haram. Yau gashi rayuwar da muke gani kenan, kusan mutane an ainihin raja'a neman duniya kawai aka sa a gaba, babu mai tunanin lahirarsa, babu mai tunanin abin nan da zai yi halal ne ko haramun ne. Saboda haka hanyoyi waɗanda suke marasa kyau suka yawaita a cikin al'umma na ainihin cin haramun. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana cewa mutumin da yake cin haramun, to Allah subhanahu wataala zai datsa alaƙarsa da shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisin Abu Huraira da Imam Muslim ya ruwaito, ya ambaci wani mutum wanda yake doguwar tafiya, gashi birgizaza da shi, sannan kuma ya yi ƙura saboda wahala da tsananin buƙata, ya ɗaga hannunsa sama yana addu'a, ya Ubangiji, ya Ubangiji na. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abincin mutumin nan haramun ne, abin shansa haramun ne, abin tufafin jikinsa haramun ne, sannan kuma an ciyar da shi haramun. Ce to ta ina za a karɓa addu'ar wannan? Saboda yana daga cikin musifar cin haram, idan ya yawaita a cikin al'umma, sai ya zanto wannan al'umma ta datse alaƙarta da Ubangiji, sai ya zanto suna addu'a addu'ar da ba su karɓuwa a gurin Allah subhanahu wata'ala, saboda ba su ɗauki cin haram wani abu ba. Shan su da cin su da suturar su duk ta zanto haramun ne. Idan muka duba rayuwa a yanzu, hanyoyin haram ga sunan sun bazu a cikin jama'a. Cin riba ba kakkautawa, ribar ma an bai da ita halal ce, har ma a samu wasu bara gurbi suna ba da fatawar cewa aje a ci riba. Wannan ta zama ba komai ba, a karɓi bashi da riba, a ba da bashi da riba, wanda Allah ya ce duk wanda suke yin wannan, to Allah yana shelanta musu fitowa su yi na fito da shi, su fito su riƙuma da shi, su yi yaƙi da shi. Wanda duk Allah zai yaƙi da shi, ina zai kai labari? Saboda haka wannan ya zama wato ruwan dare. Haka nan abin da ya shafi wato neman arziki ta hanyoyin da aka haramta, kamar sai da kayan maye, wanda shi ma gashi nan yana ta yawaita a cikin al'umma. Haka nan hanyar ƙwace, hanyar sata, hanyar sace mutane, hanyar fashi, ga ta nan duk hanyoyi ne da suke miyagu na neman arziki a yau sun zama ruwan dare a cikin al'umma. Banda cuta a cikin harkar kasuwanci da algush da ainihin tauye mudu da damfara wanda ya yawa a cikin harkokin kasuwanci, wanda shi ma Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi alkawarin narko mai tsanani ga waɗanda suke wannan. Banda danne dukiyar marayu da waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi, a danna dukiyarsu, a ci dukiyarsu ba bisa gaskiya ba, wannan shi ma ya yawaita a cikin al'umma. Sannan ga hanyoyi na satar dukiyar al'umma, musamman waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya danka wani madafan mulki a hannunsu, su kuma za su saci dukiyar al'umma, za su saci dukiyar al'umma su yi da ciki a kanta. Shi ma wannan ya zama ruwan dare, har ma mutumin da yake yin wannan kaji ana cewa da shi yana samun alheri, kaga mutane suna kewaye, suna masa addu'o'i, suna masa fatan alheri, tare da cewa babban ɓarawo ne. To wannan duk ya riga ya yaɗu a cikin al'umma. To idan wannan yayi yawa a cikin al'umma, al'umma ta datsa alaƙarta da Allah subhanahu wata'ala. Za su yi addu'a, su yi addu'a a banza, wanda kuma Allah subhanahu wata'ala zai yanke dukkan wata albarka, ya rusa dukkan wata albarka da za ta shigo cikin dukiyarsu. Allah ya datse ta, ya zanto ga dukiyar ana samu ba ta yin albarka. Allah subhanahu wata'ala zai zan saukar musu ainihin da bala'ai iri-iri da musibu daban-daban. Ana cikin wannan ba a kai ƙarshen ta ba, za a ji wata taɓarki. Ana fama da wannan, za a ji kuma wata taɓulla. Haka kullum za a yi ta gani. Saboda mai? Saboda an datse alaƙa da take tsakanin bawa da ubangijinsa.
Sannan wannan ya zanto sababi ne da zai sa ainihin zaman banza ya yawa, rashin aikin yi ya yawa, taɓarɓarewar tarbiyya ta ƙaru a cikin al'umma, wanda dukkan wannan sakamako ne na ainihin cin haram da kaucewa hanyar Allah da ya tsara wa ɗan adam ya ce ga ta akan ta zai rayu. Saboda haka idan har ana so a ga daidai, to dole ne a koma a tuba zuwa ga Allah. Mutane su tsaftace hanyar samun su, su sani cewa abin da ka samu ta hanya mai kyau shine Allah yake masa albarka, shine Ubangiji subhanahu wataala zai sa masa albarka, wanda zaka ga albarkarsa a tare da kai da zuriyarka da 'ya'yanka, kuma za ka ga albarkarsa har bayan mutuwarka. Wanda kuma ya ce ta wannan hanya zai, ta wata hanya zai nemi arzikinsa ba ta hanya mai kyau ba, to babu shakka wannan yana cikin fushin Allah subhanahu wataala. Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana ɗauki cikin wannan rayuwa tamu.
A masallacin Sahaba da ke Kundila, Sheikh Muhammad bin Usman ne ya gabatar da huɗuba. Bara mu sada ku da tsokacin da malam ya yi bayan ya gama huɗuba akan sahabbai.
Tsokaci na. Najeriya ta koma kamar tsakanin mowa da bora. Akwai mowanci da boranci. Kuma abu ne mai bakanta rai ƙwarai, an sha magana irin wannan a har kullum. Ka iska wata al'umma a wani yanki na Najeriya kusan an haramta musu zama a wurin, sam an hana musu. Amma sauran 'yan Najeriya na wasu ƙabilu kuma a wani yankin dole su zauna su yi kuma yadda suke so. Mu in muka je can, a'a, shi kenan tashin hankali ne, kisa ne, halakarwa, ɗiba dukiya, ƙona kasuwanninsu, ba a so jarirai gawawakinsu misali. Sai dai godiya da muke ma Allah, duk mun zura masarautar Allah ido, saboda ma zaman lafiya muka sani. Inda muka bambanta kenan, mu muna da thaqafa, muna da addini, muna da jagoranci, muna da abin da ke saita mana tunani. Su kafirai, wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan nar mathwan lahum. Bambancin mu kenan. To sai dai ka lura, komai da iyakarsa, komai kan kai gaci. Baka taɓa jin malamin sunna ya ce ta da hankali ba, ba kuma zai ci ba, don ba manhajin mu ba ne. Sai dai haƙƙin ku ne shugabanni ku tsare jinin mutane da dukiyoyinsu. Ɗan ta'adda da ya jagoranci abin da aka yi a kasuwar Sasa, Sasa unguwar Hausawa ce, a can suke zaune, ƙasar su ce, Najeriya ce. Wannan ɗan ta'adda yana har ɗaya daga cikin 'yan ta'addan ya kai masa ziyara, sun gaisa a gidan shi yana annashuwa. Ma'ana mun yin ku yi abin da za ku yi, shi ne ma'anar magana. To sai wani inyamuri wani rubutu, rubutun ya burge ni. Ya ce mutanen na arewa na kasance da ina kyamar su, ina cewa 'yan ta'adda ne. To amma ga abin da aka yi ya sa na canza tunani. Mun musu ta'addanci ya fi ɗaya, ya fi biyu, har yake ce we have been daring them. Mun sha lakutar hancinsu. Sai ce ko ɗauka kasawa ce ko tsoron su suke ji. Inyamuri ne. Wa shahida shahidun min ahliha. Ba fa tsoro suke ba. Ku kiyaran da abu zai lalace mu, yana ga mai yan uwansa. In ma burburu yake yi ne kam ya burge ni. Ita gaskiya ɗaya ce. To, ku lura da wannan. Wannan abu na ci gaba da faruwa, kuma mun yi jinjina ƙwarai ga gwamnoni masu girma da suka kai ziyara wurin. Amma kuma sai mai bayan ziyara. A fito da bayani ɗan ta'addan nan a kama shi a hukunta shi, in ba haka ba zai ci gaba da maimaituwa. A gina musu kasuwa na a gina a sake ƙonawa ba. Ai ba gagararre sai bararre. An ƙyale mai tsaya ne yake yi. Ƙasar mu ce. Kuma ko baƙi muke a ƙasar nan, ina tsammani akwai haƙƙi na mutunta baƙo. A lokacin da suke annabcin su annabawa wanda ya damu da su. Eh, saboda muna da karamci ai. Amma kar abin ya zama to kuma sakarci da sususanci. Idan abin nan ana yi saboda 2023 ne, bai kamata saboda zaɓe, mulki, ku zuba jinin jama'a ba. Nan cikin Fulani akwai wanda suke da kurakurai, duka ne suke da laifi.
Kai ma baka da kuskure din? To wannan zai kai ni ga tsokaci na biyu. Wani malami da ake mutuntawa a ɓangaren shi ya fito yake cewa ga wai Fulani su ci gaba da ta'addanci da shiga wai Izala. Kowa ya ji wannan magana. Wannan ilimi ne? Mutunci ne? Muruwa ce? Ban tsammani mutum zai faɗi wannan magana. Mu mun ce ku bar ta'addanci da kidnapping, ku zo ku shiga ɗarika don za ka karanta da ilimi. Ya fi. Ba ka samun waye zai irin wannan magana. Magana ake ta al'umma ta haɗu, ta dunkule, ta cure, ta murmure saboda an ɗauko ajandar gamawa. Shi yasa kaga mu a nan Kano duka haɗuwa muka yi saboda tunkarar munkari. Gwagwarmayar shari'a haɗuwa duk muka yi. Abin da muke da shi na saɓani a zo duniyar karatu ta warware wannan matsala ɗin. Mai abin faɗa baya faɗa, faɗa an faɗa ba ta kawo faɗa. A har kullum nakan ce kawo nasi ba naushi ba. In ka ji naushi ta ƙure ma kenan. Ai ka ga mutanen Annabi Ibrahim da ta kai su makura, me suka ce? Harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Ku kona shi kawai. Yake kaga sun kawo naushi ba nasi. Wacce magana tabbata ko mabiyan wannan mutum za su yi Allah wadai da ita. Me zafi haka? Shi ku ba wuta ba.
A can masallacin Triumph kuwa, Sheikh Lawan Abubakar ya gabatar da huɗuba ne akan bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa kariya.
Amma muna tabbatarwa da al'umma, wallahi summa tallahi muna nan babu gudu babu ja da baya. Abin da muke jira, gwamnati mai albarka, mai daraja, mai adalci ta tabbatar da wannan zama. Kamar yadda na faɗa a darasin Dala, in ka ga ba a yi zaman nan ba, ɗayan uku ne ko ɗayan huɗu. Ko dai shi wanda yake cewa ya shirya a zauna ɗin a baki, amma kuma an kira shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, yaƙi, sai dai in mutuwa yi. Ba kuma ma masa fatan mutuwa yanzu. Mutuwa za mu yi zai yi, ba murnan mutuwa kowa muke ba, mu mun fi fatan a wannan tazarar lokacin ma da aka bashi ya gane gaskiya, ya tuba, ya shiru. Wallahi wannan shi muka fi masa fata. Allah shaida ne, har a sallolinmu na dare mun yi addu'a, Allah ka shiryar da shi, ka ganar da shi. To amma haka baya hana in ya turje akan barna kuma mu turje akan gaskiya. In ya mutu, wanda ba fata muke yi ba, to wannan kuma wata hikima ce ta Allah, amma ba ma fatan haka. Muna fatan Allah ya ara mana, ya ara masa tsawon rai zuwa lokacin da za a yi wannan zama. Liyahiqqa Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau karihal mujrimun. Dan Allah ya tabbatar da gaskiya, ko mai so ya so, ko mai ƙi ya ƙi. Abu na biyu, sai dai in ya gudu, wanda mun tabbatar da cewa yana ta ƙoƙarin guduwar, dama ce babu ita. Domin abin da zai nuna haka, ya sa lauyoyinsa sun kai ƙara kuma an kori ƙarar. Idan kana fatan a zauna da gaske, me na kai gwamnati ƙara? Ai abin nema ne ya samu, wai matar falke ta haifi jaki. Me na guduwa? Ubangiji ya ce, "Walaƙad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqahu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun." Da ka ɗauka wasa ne? Ka ɗauka zaratan sunna wasa ne? Ka ɗauka musulmi so na jigari jigari suke wa annabinsu? To ka gane, manzan Allah ba kan wallasa ba ne ba. Abu na uku shine gwamnati, la ƙaddara Allah, ba ma fata ta ce ta janye wannan zama, ba ma fatan haka. Allah kar ka kaddara mana haka. Da haka mai girma gwamnan Kano, da kai da 'yan kabinet ɗinka, mune muku fatan alkhairi, muna daɗe roƙonku da magiya akan wannan lokaci. Mun ƙagu mu ga faruwarsa, mun ƙagu mu ga tabbatuwarsa. 'Yan uwa na cikin gida da na wajen Najeriya waɗanda suke ta yin waya sun shiga damuwa, muna wakiltar ku, muna wakiltar kawukanmu, muna daɗa roƙon gwamnati da ta gaggauta sanya wannan lokaci. A yadda doka ta fito ko sanarwa ta fito a baya, an ce sati 2 ne. A yau in ban manta ba, ina jin wajen kwananmu na 15 kenan. Kaga mu irgawa muke yi. Kuma ko yanzu muka sauka daga kan mumbarin nan, in an ce mana hayya, mun shirya. Da haka akan kare manzan Allah da karantar da waɗanda ba su yi karatu ba ilimi na gaskiya.
Da fassarawa waɗanda ba su san fassara ba fassara ta gaskiya game da littafin Allah da sunnar manzo Allah, wallahi ba ma shirin ma a ba mu lokaci, domin wannan aikin da muke ciki kenan, babu dare babu rana. Allah maɗaukakin sarki shaida ne akan haka. Wallahu ala ma naqulu shahid. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Manzo Allah ya umarci al'ummarsa da ta bashi kariya, domin bashi kariya kariya ne ga addinin Allah, kariya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Keta alfarmar annabi keta alfarmar Allah ce, keta alfarmar addinin Allah ce. Sahabbai sun yi abin da suke iyawa. Da yawa daga cikinsu sun kashe iyayensu ma dan annabi, wasu sun kashe yan uwansu dan annabi, wasu sun daina magana da yan uwansu fau fau dan annabi. Akwai sahabin da suka yi ja'in ja da abokinsa akan annabi ya ce kaza. Ganin abokinsa yana harbi da gwafar danko a cikin garin Madina, sai ce annabi ya gaya mana ba a yin harbi da gwafar danko a cikin gari sai dai a bayan gari. Ya wuce ya ƙyale shi. Da ya dawo sai ya sake ganinsa ya ɗana zai harba. Ya ce na ce maka annabi ya ce kake sake ɗanawa za ka harba? Ya ce wallahi har abada ƙasa ba za ta sake haɗa ni da kai ba. Tun daga ranar in ya ji ya shigo Kano shi zai tafi Katsina, in ya ji ya shigo Katsina shi zai ƙara gaba. Haka ya har ya bar duniya bai sake haɗa gari da shi ba. Wannan shine imani na gaskiya, shine ƙaunar manzon Allah ta gaskiya. Shi yasa Allah dan ya yabi waɗannan bayan Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min. Ubangiji ya ce ba za ka taɓa samun mutane da suka yi imani da Allah da ranar lahira in dai imanin gaskiya ne, kuma wai suna son wani wanda yake keta alfarman annabi ba, ko ubansu ne, ko ƴan uwansu ne, ko danginsu ne, ko matansu ne, ko ƴaƴansu ne. Allah ya ce saboda mun yi sitamfin imani a zuciyarsu. Ubangiji ya yi tankaɗe da rairaya, an yi walƙiya mun ga kowa. Akwai wanda yau ba maganar an taɓa annabi yake ba, maganar ɗan uwansa ne, cikinsu ɗaya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Yanzu ɗan uwanka ya fi maka alfarman ma'aiki? Ba ca yake abin da ɗan uwansa yake ba daidai ba ne, a'a, ƴan uwantaka ce ta motsa masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sheikh Sunusi Adam ya gabatar da tasa huɗubar ne a masallacin marigayi Abubakar Mahmud Gumi da ke Mariri, inda ya gabatar da huɗuba akan muhimmancin addu'a.
Ka koya min addu'a wadda zan riƙa roƙon Allah da ita. Ya manzan Allah, koya min addu'a wadda zan riƙa kiran Allah da ita. Da yawa daga cikinsu sun zo sun roƙi manzan Allah ya koya musu addu'a, saboda sun san duk addu'ar da ta fito daga bakin shi addu'a ce mai albarka, addu'a ce da take ɗauke da alkhairin duniya da lahira, addu'a ce da take ɗauke da duk wani jima'ul khair wa abwabil bir, babu abin da ba za ta kunsa ba na alkhairin duniya da lahira. Sannan ya ƙware salawatullahi wa salamu alai wajen tattaro abubuwa 'yan kaɗan amma kuma suna da faɗin ma'ana, kamar yadda yake cewa wa utitu jawami alkalim, Allah ya bani jawami alkalim, kalmomi 'yan kaɗan zan faɗa amma sai a kwana a wuni ba a gama sharhinsu ba. Utitu jawami alkalim, kamar yadda a sai da Aisha kuma take cewa annabi yana son jawami addu'a, addu'a gajeriya amma ta tattara dukkanin alkhairin duniya da lahira baki ɗaya. To za ka ga hadisai da yawa, sayyidina Abubakar, Abbas, wane ne, kowane sahabi zai zo ya ce ya manzan Allah koya min addu'a wadda zan riƙa yin addu'a da ita. Daga cikin irin waɗannan addu'o'i da nake so mu karanta, mu haddace, mu koya wa kanmu, mu sanar da 'ya'yanmu da matanmu da ɗalibanmu da al'ummarmu baki ɗaya, musamman a daidai wannan lokaci da muke buƙatar addu'o'i da rikicewar al'amura da lalacewar al'amura da taɓarɓarewar abubuwa da rashin tsaro iri-iri da rashin tabbata da lalacewar ainihin wato rayuwa da rugujewar tarbiyya da yadda ainihin al'amura suke tafiya ba a yadda kowa yake so ba. Babu shakka akwai buƙatar mu koma zuwa ga Ubangiji ta hanyar yawaita addu'ar da ta fito daga baki mai tsarki, daga baki mai albarka. Mu faɗi waɗannan addu'o'i da tsarkin zuciya da ta'ammuli da tadabburi, mu gane cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya koya mana addu'o'i masu albarka. Sannan abubuwan da addu'a ta kunsa, mu yi ƙoƙari mu yi ta haƙiƙinsu, mu yi ƙoƙari mu yi aiki da abin da suka kunsa, mu yi ƙoƙari mu riƙa aikata su a aikace, ta yadda Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda Ibn al-Qayyim ke faɗa, ba addu'ar kadai zai kalla ta bakinmu ba, me muke tabbatarwa a ciki na addu'a ɗin, wani abu ka riƙe kake yi a cikin wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koya mana cewa mu riƙa yin ta. Hadisi ne sahihi, Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi. Sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, Shaddad bin Aus, ya zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A manzan Allah, ka koya mun addu'a, abubuwa sun yi zafi, matsaloli sun fito ta ko'ina, koya mun addu'a da zan riƙa yi. A ce mu ne muka fi buƙatar mu ji wannan addu'a kuma mu riƙa yinta kuma mu haddace ta, ta zama ko da yaushe muna kiran Allah da ita a sallolinmu da guraren addu'o'inmu baki ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya mana agaji kuma ya karɓe mu a cikin dukkanin abubuwan da muke kiransa. Babu shakka Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu da mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin komai, musamman a irin waɗannan addu'o'i da yadda yake roƙon Allah Maɗaukakin Sarki.
A Zaria kuwa, Sheikh Abubakar Jumare Gidado ya gabatar da huɗuba ne a masallacin Markaz Abdullahi bin Abbas, inda ya yi tsokaci akan watan Rajab.
Yau muna 7 ga watan Rajab, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1442. A ƙida miladiya yau muna 19 ga watan biyu, shekara ta 2021. Wannan khutuba za ta tsoratar, ta razanar akan al'amarin bid'o'in da aka ƙirƙiro a wannan wata da muke ciki, watan Rajab. Za ka ga waɗansu bid'o'i, za ka ga a shekarun baya, kamar shekaru 30, 40, za ka ga waɗannan bid'o'i sun mace, ko kuma mu ce sun yi rauni ƙwarai, amma kuma ana farfaɗo da su a waɗannan 'yan kwanaki, musamman kasancewan muna da social media a yau. Sai ka ga ana tuttura waɗansu hadisai ƙirƙirarru, fararru, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai san su ba, sahabban Annabi ba san su ba, ƙirƙirarru ne, ƙarerayi ne aka ƙirƙiro ake jibinta su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Musamman a waɗannan kwanaki za ga ana ta tuttura waɗannan hadisai cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda watan Rajab ya shigo sai ya ma ɗan uwan shi bushara cewa watan Rajab ya shigo, an gafarta mishi zunubansa. Da ire-iren waɗannan hadisai na ƙarerayi, ko kuma waɗansu salloli da za ka ga ana yama ɗiɗi da su cewa Annabi ya ce wanda ya salla kaza a daren Juma'an farko na watan Rajab zai samu falala iri kaza, wanda ya yi sallah a yinin farko ko daren farko na watan Rajab zai samu kaza, wanda ya azumci ranar farko zai samu falala kaza, har zuwa rana na 30. Duk akwai hadisai na ƙarerai da suka zo suke bayani akan falalansu. Rana ta farko ga falalanta, rana ta biyu ga falalanta, rana ta uku ga falalanta wurin azumta ko kuma ƙiyamun laili. Waɗansu hadisan za ka ga sun zo suna bayani akan falalan yin zakka a watan Rajab. Waɗansu hadisan suna bayani akan falalan yin umara a watan Rajab. Waɗansu hadisan suna bayani akan falalan yin sadaka ko yin wani zikiri a watan Rajab. To duka waɗannan hadisai ƙarya da ƙarerai ne aka ƙirƙiro su aka jingina ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi ya sanya wannan khutuban za ta naƙalto sashi daga cikin zantuttuka na malamai na ilimi waɗanda suka ƙoshi da ilimi da irin bayanansu akan cewa waɗannan al'amura da hadisai da aka ƙirƙiro to lallai ƙirƙirarru ne, ba su da asali a cikin addinin Musulunci. Bal abin da yake daidai shine a yi riko da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a yi watsi da abin da ya saba ma haka. Hakan shine tafarki madaidaiciya. Shine zaka ji Allah subhanahu wataala yana cewa anna hadha sirati mustaqiman. Wata rana ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yana fassara masahabbai wannan ayar, sai ya ja wani layi mai tsayi, miƙaƙƙen layi. A gefen wannan layin kuma sai ya ja waɗansu 'yan layuka a gefen hagu da damansa. Sai Annabi ya ce to wannan shine kamun kwatankwacin misalin faɗin Allah subhanahu wataala wa anna hadha sirati mustaqiman. Yace wannan shine tafarki na madaidaici, ga ni miƙaƙƙen layi wanda yake babu karkata a cikinsa. Yace waɗannan 'yan layukan da ke gefe su ne subul, Su ne ƙananan hanyoyi, duk wanda ya bi su jahannama za su kai shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yana fassara wannan magana ta Allah, wa anna hadha sirati mustaqiman, lalle wannan ita ce tafarki na, miƙaƙƙiyar hanya. Allah ce fattabi'uhu, ku bi wannan miƙaƙƙen hanya, wala tattabi'u subula, kada ku bi waɗannan 'yan ƙananan hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabilihi, sai su raba ku da tafarkin Allah na gaskiya. Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Haka nan dai Allah ke muku wasiya da irin waɗannan wasiyoyi masu tsada ko kuwa samu tsoron Allah.
Bara shirin namu ya karkare da huɗubar Dr. Tukur Adam Almanar, inda ya gabatar da huɗuba a can garin Kaduna a masallacin Almanar da ke can Unguwar Rimi, inda ya gabatar da huɗuba akan matsalolin arewacin Najeriya, ina mafita.
Akwai haƙƙi, akwai matsala ga shugabanni. Su gyara salon tafiyansu. Su gyara salon tafiyansu. Yanda yanzu dajin ya kusan gagara, kusan yanzu fa garin ma a cikin gari ma za a shigo a ɗau mutum. Cikin gari a ɗau mutum. To saboda haka shugabanni su tuna da amanan da Allah ya ɗora musu. Ina ji musu tsoron gamuwa da Allah. Ina jima wanda ba sa ba wannan abun kulawa. Wallahi azim, addu'a kawai za a duƙufa a yi. Amma lokacin da tsiron abun ya fara, an yi sakaci da shi. Na rantse da girman zatin Allah, mu da muka rayu a ƙauyuka kafin Allah ya kawo mu cikin gari, ba mu taɓa sanin adalci ba. Wallahi tallahi billahi, ba mu taɓa sanin shi ba ne kawai. Ba mu taɓa sanin shi ba. Al'umma a can ƙauyuka ba taɓa sani ba kawai. A kasuwan ƙauye kawai sai a zo sai a kama ka a ce ana son a ganka kawai. Shikenan an daina ganin mutum fa. Sai dai ka ji ya sai da kadara ya bayar. Da yawa haka aka rayu shekara da shekaru. Subhanallah. Kana kawowa inda za a saurari sai a ɗauko ni lauya a ce ka biya 100,000 kaza za a tsaya maka. Ina kake da su? Wani yana gani fa an ƙwace mai gona. To yanzu a kudu an koro, nan ma zaman ya gaga, ya al'umman mu za su yi? Fahal ila sabilin min khuruj? Shin akwai mafita? Shine taken huɗuba, me mafita? Me mafita? Yanzu cin kashi da aka yi wa al'ummanmu, da an je za a rama, za ka ga farko abin da za a manna musu kawai terrorist kawai. Amma ana gani an yi tsit, an yi shiru. Shikenan wai an je kawai an ba da haƙuri, Allah fa ba a taɓa ba da diya ba na dukiyar da ake halakawa a can da rayukan da ake kashewa. Ba a taɓa ba da diya ba. Ba taɓa ba da diya ba. Subhanallah. Ku duba tafiyan da Sheikh Gumi ya yi ɗin na a Niger da aka kama yaran. Ku duba su waɗannan ɗin rijiyoyin da suka nuna musu inda aka yi ta kashe yaransu, ana ta kashe yaransu, a kashe yaransu, a jefa su a cikin rijiyoyi, sai da suka nuna musu rijiyoyin cike da yara. In an je jami'an tsaro a daji kawai. Sai da suka nuna musu. Tun 1,500 aka ƙaurar. Yawanci dazukan Birnin Gwari ɗin gaba ɗaya su suka koma ƙasashen Yarbawa nan, mafiya yawanci population ɗin nan ɗin sun koma can ne. Saboda su samu natsuwa can ɗin ma su ma sun fara kuma. Ta ya za a rayu irin wannan rayuwa? Duk wanda ya san wannan ta'addancin, mafi yawanci dabbobi aka yi ta ƙwacewa. Dabbobi a haika ji an tura 1,000. Kai nan a Maraban Jos, masu kiwo a Maraban Jos da rana a tsaka ake loda motocinsu. A trailer ake loda dabbobinsu nan. Masu ma fence, masu kiwo nan kusa, ɗan Kadai nan. Da wani gari ƙauyen Mai Bushiya ne ko ɗan mai menene abin Maharba. A nan ga shingen nan duka inda da ake yogurt. Rana ɗaya za a zo da trailer a kwashe. Na san manya-manyan mutane masu kiwon dabbobi irin na gwamnati ɗin nan suna abin nan. Rana a tsaka ake kwashewa. A ce an kwashe shaniya 1,000 a mota, an kaɗa ta daga nan ƙarfe 9 na safe, wai ta ɓace ɓat ba a ga inda suka yi. Shanu 1,000 wasa ne? Akwai matsala. Gwamnoninmu su tashi. Mutanen ko su daina cin mutuncin al'umma. Ba ma fatan wata rigima ta tashi, amma irin wannan a kashe naka a turo muku, a kashe, ana nuna fa kun gaza, in kun isa ku tashi ne.
Idan ba a tattali wannan ba fa, ba za a zo a samu a gaba mu yi wa'azi ba. Ba za a samu a gaba mu yi wa'azi ba, domin sai kana da kwakwarar hujjan da za ka ga mutum ka daina, ka yi haƙuri, sai kana da ita. Amma mutane mu su canja salon tafiyansu, shugabanni su canja salon tafiya, su yi amana, su yi abin nan. Ban taɓa ganin inda abu yake maimaituwa irin wannan zamanin namu ba. Ya faru yau, ya faru gobe, ya faru jibi, shuru kaman babu jami'i, ko jami'i baka gani. A tara mutane, a sauke su a mota, a tasha, a yi ta duka sai an kashe, a babbaka, ko jami'i baka gani. Ko wanda ya jagoranci abun ya fito ya ce saura gu kaza da kaza, kamar shi ma gwamnati ne mai zaman kansa. Lokacin da aka rigiman Sardauna a nan fa, a arewa mutanen nan, saboda reni da ya kai reni, in ka je shago sayan kaya bai maka ba, in ka zo sai inyamuri za ka ce kazan Sardauna a fuskanka haka. Famfo in ka taɓa sai ya wanke da sabulu, ya ce za ka sa mai kuturta. Da ka zo sai da aka kai haka fa tukuna aka lagwanta mutane tukuna suka tashi. Kullum mu sai an kai ku ƙasa kun durƙusa, nan ne mutum yake yunƙura. Duk haƙurin da aka bayar ci an koma ya daidaita, ai an cuci al'umma so wajen 20 ma. To, shugabanni su tanaji abin da suke za su gaya ma Allah. Jami'an tsaro da ake ɗora musu amana suna sakaci, su tanada. Su tanaji abin da za su gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Su tanaji abin da za su gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi. Allah ya sauƙaƙa mana. Allah Ubangiji ya tattara dukkan sharri da makirci da suke kitsa ya takaita a kansu. Allah Ubangiji ya isan ma waɗanda aka cutar da su. Allah ya isan musu, Allah ya isan musu. In zunubanmu ne, in wani babban laifi ne muke da shi Allah yake mana irin wannan ukuba da kaskanci da muke gani ɗin nan, to Allah mun tuba ka yafe mana. Mu kuma mu gyara mu daina, duk wanda ya sani ya gyara. Amma abun wulakancin ya fi wulakancin. Haɗuwar Najeriya a jumhuriya a yanzu dai cutarwa ne kawai ga al'ummanmu. Cutarwa ne. A baki ne kawai ana haɗe. A baki ne ana haɗe. Amma a tada mutane a ƙaurar da su, motoci motoci suna gudu, ko yana riƙe da kaya ana gani. Wai waɗansu group ne kawai suka hana. Ba za a zauna ba. Akwai matsala. Allah Ubangiji ya kawo mana fita. Azifatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa. Allahumma izzal islam al muslimin.
To ‘yan uwa, dududu abin da ya sauka kenan na daga masallacin Juma'ar mu na wannan mako. A madadin ‘yan uwa da suka yi ɗawainiya har shirin ya zo gare ku, musamman Ammar bin Isa Nuhu Ɓatagarawa, Ahmad Umar Rimi, ni Abdurrahman Abdullahi Almadani da na shirya na gabatar nake cewa na bar ku lafiya.
رايتنا والدين الخالص والله الواحد لطريق العزة
شرعتنا غايتنا يهدينا.
توحيد الخالق رايتنا والدين الخالص شرعتنا والله الواحد غايتنا.